Masu kallo da saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labarin Wasanni, wanda tashar One Arewa TV take kawo muku. Sunana Yasir Tahir, tare da ni akwai
Abdulmajid Ino Adamu.
A yau za mu ɗan muku sharhi ne akan wasan da aka buga jiya a Talata, sannan kuma mu ɗaura akan wasan da za a buga yau, wato Laraba. Jiya an buga wasa ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma Borussia Dortmund. To Malam Abdulmajid, jiya mun yi sharhi akan wasannin nan da kuma abubuwan da muka faɗa, me za ka iya ƙarawa akan wasan tunda yanzu an riga da an buga ya ƙare?
To, ƙarin bayani dai bai da yawa.
Yawwa.
Kamar yadda na gaya maka, ɗan ƙwallo Kylian Mbappe ba a cire shi a lissafi idan za a buga wasa. Kuma kaga jiya ƙwallo biyu ya sha.
Ya tabbatar wa duniya cewa shi dai ɗan wasa ne haziki.
Wanda shi dai in dai aka ce ana neman zuwa wani mataki ne, to za a iya samun wannan mataki a hannunsa. Sannan dangane da sai da na gaya maka, na ce maka in a ra'ayina ne ko a hasashe, ni na ce maka a ra'ayina tabbas za a iya cin Barcelona. Amma na ce maka a hasashe baka isa ka san me za ka faɗa ba, saboda yanayin da aka fara wasan za ka ga cewa kawai Barcelona ta yi gaba sosai kafin a samu red card da aka ba mu a Araujo. Amma tabbas da ba a samu wannan red card ɗin ba, mu san inda wasan zai kasance ba.
Kaga wannan red card ɗin ma abin da ya kamata a yi magana a kai ne, saboda na ga wasu analysts suna magana akan red card ɗin cewa inda a ce an ba da a wajen 18 ne, yadda aka tsaye da ita a wajen 18 ɗin nan, kamata ya a ce an ba da ƙwallon a yellow card an buga, amma in dai penalty aka bayar to shine za a ba da direct red card.
A wannan lissafin ƙwallon ƙafa na da kenan. A lissafin ƙwallon ƙafa na yanzu, idan last man ya keta a wajen 18, ya sai jan kati. Idan kuma shi ne na ƙarshe amma a cikin 18 ya yi keta, penalty ne da yellow card. Kamar yadda yanzu duk abin da gola ya yi a cikin 18 yellow card ne, bai da red card.
Bai da red.
In dai ba faɗa ya yi, wanda shi kuma faɗa misconduct ne a ƙwallo. Amma in dan ka yanke shi ne ya taɓa kafanka ko yayi wannan rushe ka da har ya zo cire ƙwallo, yellow card ne. Amma duk foul ɗin da ya kuma a wajen 18 shi kuma yanzu red card ne.
Tabbas. So wato shi rule ɗin ƙwallo yana canjawa.
Kullum yana tafiya ne ana canza shi, kullum yana tafiya ne ana canza shi. Yau zaka iya ganin cewa ga naka lissafin, gobe kuma za a zo sai ka ga cewa ba ma Lissafi ya canza, sai ka ce ai an cuce su wani, sai ka je ka duba kuma sai ka ga ba cuce ba, ba ma ta wannan lissafin ake ba.
Lissafi ya canja. Sosai ma kuwa. To match ɗin kuma Borussia Dortmund da Atletico Madrid.
To kaga wannan kaga wannan ra'ayi na ba shine abin da nake so ba shi ya faru ba, saboda na ga ma in abin da ni nake so ne, ina ganin Atletico Madrid tana da upper hand.
Kaga yadda ci ya kasance a Ba shi ya faru ba. Sosai ba. Saboda cin Girona da ta yi.
Amma kuma based on hasashe da na gaya ma, na ce maka wannan stadium din da kuma magoya baya da su Dortmund suke da shi a gida, kamar da ce maka a Champions League samun wanda suka kai su magoya baya nema ne. Wa'inna magoya baya sun ba da rawar gani sosai wajen samun nasarar Dortmund jiya.
Saboda kaga suna rama, wasu ma suna karawa ne.
Saboda sun ci ƙwallo biyu an goge, amma da aka goge sai kuma ya zama da cewa an ƙara samun ƙwallaye biyu, saboda magoya bayan sun tabbatar da cewa za su tsaya tsayi da kafa sosai sai an samu wannan dama na cewa ganin cewa sun tafi wannan mataki na semi-final.
Kuma sun samu din.
Kuma sun samu din.
Kaga wasan jiya, kaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta haye, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta haye.
Ta haye,
Barcelona ta koma gida.
Barcelona ta koma gida.
Ɗaya ƙungiyar Atletico Madrid.
Gida.
Kaga yanzu za a iya cewa Spain gaba ɗaya dai bai wuce mu saura team ɗaya ba.
Sura team ɗaya.
Ita ce wato Guzma Madrid.
Yawwa, ita ce Madrid.
To kaga yanzu sai mu koma wasannin da za a buga yau.
To.
Tsakanin Manchester City da Real Madrid.
A zan fara ne tsakanin Bayern Munich da Arsenal.
Arsenal da Arsenal.
Saboda wasan Bayern Munich da Arsenal zai fi jan hankalin 'yan Ingila sama da wasan Manchester City da Real Madrid.
Real Madrid.
Saboda idan ka duba ka ga current form da Arsenal suke ciki, last game ɗinsu Aston Villa sun sha su.
Sun sha su.
Kuma Aston Villa ita ce kaɗai team ɗin da ta sha Arsenal home and away bana.
Sosai ma, sosai ma.
Duk da ba za mu ce Aston Villa ƙaramin team ba ne yanzu, tunda tana cikin matakin top four.
Sosai ma.
Amma a bisa ga matakin da Arsenal take, bai kamata a ce sun bari Aston Villa Ta shigo har gida ta sha su ba.
ta shigo har gida. Sosai ma.
Wannan ya nuna karaya ne, kuma ya nuna kasawa ce ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Amma kuma wasu suna cewa kamar selection ɗin da coach ɗin yayi a wasan shine ya ba da dama har Aston Villa suka ci su.
To ina da tsokaci a nan. Na yadda selection ɗin ya canzu, amma kuma duk wannan Arsenal zaka ji da yana ce maka kullum a sa Trossard. Trossard ya fi Martinelli.
Sosai ma.
Duk wanda Arsenal haka zai gaya maka. To in baka manta ba, da Trossard da aka fara.
Da Trossard aka fara.
To Martinelli ya fi Trossard kenan suke so su ce yanzu.
Na. Tunda su suka ce a sa Kaga ba za su dawo akan maganar su.
Su suka ce a sa Trossard. Yawa, amma dangane da abu ɗaya, saka Gabriel Jesus a namba 9.
Yawwa, ka dawo da Kai Havertz Yawwa.
Kai Havertz tsakiya. A nan komi na ce coach ɗin wannan selection ɗin an samu matsala.
Arteta ya ɗan yi Kuma wurin Zinchenko, zaka ga Zinchenko kamar is more of a midfielder. Me yasa bari cire shi yasa Tomiyasu ba?
Dukka da Zinchenko da saka Kai Havertz a tsakiyar filin ƙwallo. Ina ga in kana bin bayan ƙwallon Arsenal sosai, tun da aka mai da Kai Havertz namba 9 a team ɗin Arsenal, ina ga ba sake losing match ba.
Sosai ma.
Amma dawo da shi midfield na rana ɗaya kawai, ga abin da ya jawo musu.
Kamar buɗe tsakiyan shi yake.
To wannan match ɗin zai yi affecting ɗin Arsenal sosai, tunda kaga Allianz Arena za su je.
Sosai ma.
Allianz Arena ko ina ga kaf a tarihin Ingila
mai shiga ya fito da ci.
Mai shiga ya fito da ci kawai Liverpool ne.
Sosai ma.
Sai final da aka buga 2012 against Chelsea da Bayern Munich, 2012, 2013, wanda Chelsea ta samu dama, amma wannan ma kawai ikon Allah ne.
Ta samu nasara.
Mun san kullu tafiya da ikon Allah, amma tabbas wannan mun duk wanda ya ga wasan ya san cewa ikon Allah ne. Me zuwa Allianz Arena ya fito a Ingila lafiya ƙalau, gaskiya mu muna kawai Liverpool ne. Arsenal sun je ya kai su huɗu ko su biyar, ina kwallaye su kai 20.
To su ai Arsenal kama cewa ake matan su. Saboda in ba wannan karan ba ma ina aka yi draw ɗin?
To kaga dai wannan kara ne sun nuna cewa Yanzu dai za su iya zama 'ya'ya dai.
An buga wasa biyu ba an kwallaye fa sun zubaru.
Tunda kaga dai yanzu an samu dan ci To amma wasa ne wanda zai ji hankali yan kallo sosai.
Sun ɗan girma daga mata sun koma
Wasa ne wanda zai ji hankali yan kallo sosai.
To masu kallo da saurare, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa bane.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Da zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. To Malam Abdulmajid, mun gama sharhi akan wasan Arsenal da Bayern Munich. Yanzu za mu dawo kan babban wasa. Ina ganin wannan match ɗin zai ɗauki ido fiye da wancan. Shine match ɗin Man City da Real Madrid. Ya kake ganin match ɗin nan zai kasance?
Ka san Bahaushe ce wai tarka shi. Wannan wasa ne fa wanda za a buga shi wanda baka da tsayuwa. Babu Ba wannan ƙwallo za ga tsaya.
Tun zero minute har tashi. Babu.
Tun daga farawa har aje ga ƙarshe. Sannan ban sani ba, akwai wani record da shi coach ɗin Manchester City yake da shi wanda ba kowane mai kallon ƙwallon ƙafa ko magoya bayan ƙwallon ƙafa ne suka sani ba. Shi a tarihinsu na Champions League, banda Real Madrid, babu wata team da take iya cin shi a gida.
Ita kadai.
In dai ka cire Madrid, su kaɗai ne lokacin da yake Bayern Munich suka taɓa cin shi har sau biyu a gidan shi.
a gidan
Amma bayan nan, duk inda ka zo da kyanka da rashin kyanka, in dai ka shiga gidan shi, to zai binne ka.
Makabarta ka zo kawai.
Sai sa wasan farko, kamar da na gaya maka, ya dage ya daure wajen ganin cewa za a je gidan shi a babin ƙwallo ɗaya zai nema ko biyu ko uku ya gama wasa.
Ya nemi
Ba sai an ce a'a, sai ya zo daga baya ya abin da ake cewa comeback tukune hayi ba. Sannan duba ga yanayin yadda Manchester City take buga ƙwallo a kwanakin nan, kaga wasanta na baya da ya wuce, ƙwallo biyar ta sha.
Tabbas, 5-1.
Ƙwallo biyar kuwa, ko ni ne yanzu aka ce abu an ce maka ga raga na an buɗe maka shi, ko ka sa ƙwallaye biyar, ai da wahala.
Sosai.
Balle a ce akwai Balle a ce akwai mutum 11 a cikin filin ƙwallo.
Bankale dai wasan yara.
To kaga kaga a nan magana ta adalci shine Madrid za su je ne, maimakon a ce su ne kafa su ɗaya a sama, za su je kafa su ɗaya a ƙasa.
Wanda za su iya tare ka a
Ma'ana su ne underdogs a wannan match kenan, saboda current form ɗin Man City da kuma current form ɗin Madrid ba ɗaya ba ne. Kamar yadda in ka ga, in ka bibiyi wasan Madrid na ƙarshe, sun sha 1-0 wajen ganin cewa sun ajiye 'yan ƙwallo guda huɗu ko biyar haka a waje.
Sun sha da ƙyar.
Suka ci ɗaya da ƙyar. To amma kuma kar ka manta, shi ma fa Manchester City ya ajiye 'yan ƙwallo wajen uku ko huɗu Na 15 ɗin.
Sosai ma. Sosai ma.
To kaga da kayi ajiya da baka yi ajiya ba, abinda muka sani shine Manchester City tana da dama da za ta je matakin semi final a wasan da za a buga na gaba. Amma ana maganar Real Madrid ne, komai bai iya canzawa ne.
Wanda ake cewa su ne masu kofin zakarun nahiyar Turan ma
gaba ɗaya. Idan za ka buga Real Madrid, komai mai iya faruwa ne.
Saboda in ka duba shekarun baya fa, akwai wani comeback ɗin da suka yi akan Atletico Madrid wanda har an je 90 minutes ana ganin an tashi.
Yi wannan ba na sashi a lissafi, saboda zuwa final Atletico Madrid da farko kenan. Ni abin da na sani shine in ka duba shekaru baya, shekara 3 da wuce ne kawai ina ga suka haɗu da PSG, PSG ta sha su ina ga 2-0 ne. Suka koma suka sha PSG 3-0.
Tabbas. Suka yi ta wannan comeback ɗin.
Suka zo aka haɗa su da Chelsea.
Chelsea ta sha su.
Chelsea ta sha su, sai a mintin saura minti 4 ko 5 ne a tashi.
Suka dawo suka shiga game ɗin.
Suka dawo suka shiga game, suka ci extra time, suka je suka haɗa Manchester City.
Su ma suka musu haka.
An ɗaga extra time ma tukunna suka ci ƙwallo biyu. Kuma suka cire Manchester City a extra time. To kaga Madrid ba a cire musu tsammani a Champions League.
Sosai ma.
Idan har za ka buga ƙwallo da su, to zai zama da cewa tun daga farko har sai an hura wusar ɗin an tashi, shine zai yanke cewa inda za ka duba wasan da suka buga bara na 4-0, an dawo daga first half ana shan su 2-0 ne.
Tukunna zai yanke decision cewa ga wanda ya ci wasa.
Lokacin da Toni Kroos ya yi ba, in ka duba za ka ga Carlo Ancelotti yana zaune, amma ya ɗauka ƙwallon ta shiga, har ya tashi ya fara rubutu.
Sosai ma.
Lokacin da aka ci ƙwallo na uku, sai yake cewa wai a je VAR a duba. A ci ƙwallo na uku da minti 78 ne. Sai ya ce a je VAR a duba. Ina ga bayan an tashi sai dai magana akan wannan ƙwallo na uku.
Sosai ma.
Ya ce har zuwa ga wani lokaci shi bai yadda an sha shi ba Sai da ruwa ta tabbatar da wannan ƙwallo na uku.
An shi wannan ƙwallon ba. Sosai ma.
Shi ne daga cewa to yanzu ka fa akalan wasan ya riga da ya canza. Amma inda ba a samu wannan dama ba, a ce maka wai minti 78 ƙwallo biyu ne kawai, to ina tabbatar maka cewa komai zai iya faruwa inda Real Madrid.
Sosai ma. Sosai ma.
Saboda haka Madrid za su je ne a babu underdogs tabbas, wajen ganin cewa duk masu hasashe na duniya da kuma kamar yadda muka faɗa jiya, inda ba soyayya irin ta Real Madrid ba, ya riga da ya san cewa match ne wanda zai je bugawa a babu an fi ƙarfin shi, sai dai abin da zai samu ya samu daga baya.
Match mai tauri, mai wahala. Sosai ma kuwa. To yanzu akwai wani ɗan wasa da ya fito da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City, wato Josko Gvardiol. Zaka ga center back ne muka san shi, amma yanzu ya dawo yana buga namba 3, wanda kuma a wannan matches ɗin da ya buga ƙwaya biyu zuwa uku nan yana da ƙwallo biyu. Me za ka iya cewa akan wannan ɗan ƙwallon?
To kaga duk ɗan ƙwallo wanda ya kasance cewa ka buga match yau ka ci ƙwallo, gobe ka buga match ka ci ƙwallo, to ka zama hatsari.
To amma fa abin da zaka duba shine ba natural position ɗin shi ba.
Tabbas, wannan da ya sha Real Madrid ma an ba ta bar damu ne.
Sosai ma.
Kuma shi ba hago ne.
Ba hago ne.
Kuma ina gaba tana ɗaya daga cikin ƙwallon da aka tattace su a matsayin ƙwallayen sati da za a bayar.
Sosai ma, sosai ma.
Ban dai san wace ƙwallo ne aka bayar na satin ba, amma yana ɗaya daga cikin ƙwallon da aka Yawa, to kaga duk wanda aka ce maka an cire shi a natural position ɗinsa, an mai da shi wani gefe, kuma ya dawo daga wannan gefen har yakan iya cin ƙwallo a matsayinsa na defender.
Yana ciki, an nominating ɗin
To kaga ya zama shi mai yanzu sai dai a tare shi.
Sosai ma.
Shi ya mata kenan.
Sosai ma.
Za a ce to in an ba shi ƙwallo fa ku sani zai buga ku.
Hatsari ne.
To kaga yana ɗaya daga cikin danger da Real Madrid suke facing a wasan nan da za a buga na gaba.
To su kuma Man City, baka gani Ibrahim Diaz zai iya ba su matsala? Dan kaga shigowan shi a match din baya.
To, ni ba Ibrahim Diaz nake gani ba. Akwai ɗan ƙwallo da suka saya dala miliyan 100 wanda ya yi tashi har kwanaki ake ce masa a ci kullum. A wanda yake da suna Jude Bellingham.
Jude Bellingham.
Ya ce shi an kawo shi Real Madrid ne saboda irin wa'innan wasanni.
Oh, ya ma yi baki saboda match.
Saboda match. Ya ce shi personally ya zo team ɗin ne saboda wasanni masu zafi, ba ƙananan wasanni ba. Saboda haka kaga abu ne da zai kasance cewa cikin sauƙi ne, a'a cikin wahala ne, shi dai yana ganin cewa tabbas zai iya wani kataɓus a wannan wasa.
zai iya wani kataɓus
Saboda haka shi ne abin da yau Manchester City za su sa ido a kai.
Shine abin kallo kawai.
saboda zai iya Masu barna yau.
Sosai ma.
Yawwa.
Tunda duk wanda ka ji yayi magana irin haka, to fa ya shirya ma irin wannan
To ya shirya kenan. Saboda in za ka je ka duba kamar a lokacin su Cristiano Ronaldo da Messi, personally ma zan yi magana akan Cristiano. Akwai final da aka buga da Juventus, sai ake ce mishi Chiellini da Bonucci a pairing na defense sai da ya zama da cewa duk duniya ba a taɓa pairing da ya fi nasu kyau ba.
sun fi kowa. Sosai.
Sai ya ce wai in every good defense there is a weak point.
Sosai ma kuwa.
Kuma haka a lalace sha su ƙwallo biyu a wannan final ɗin ina ga. To kaga idan har Bellingham ya zo ne maye gurbin Cristiano, kuma har yake irin wannan magana, to kaga cewa tabbas Ya shirya ma wannan abu.
ya shirya ma wannan.
Saboda haka Manchester City sai su kula yau.
Sosai ma.
Saboda zai iya a kowane lokaci dan ƙwallo ne wanda zai iya kasancewa an fara ƙwallo har a tashi ma bai taba ba, amma ya shaka biyu.
Sosai ma.
Ko an fara kana ganin cewa baya ƙoƙari, baya kaza, baya kaza, lokacin da za a ci ƙwallo sai kaga shi ne. Kamar yadda ya faru a El Clasico da duk wanda ya gani.
Sosai ma, sosai ma.
From nowhere kawai baya cikin match din kawai sai ya ci Kuma ya zo ƙara cin wani.
Ya zo ya ci ƙwallo. Sosai ma.
Saboda haka tabbas wai da yan ƙwallo guda biyu da Josko Gvardiol da shi Jude Bellingham ɗin za su taka rawar gani a wasan da za a buga yau.
To, duka duka abin da muka kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau. Ku bibiyo mu a shiri na gaba domin jin sabon abin da za mu zo muku da shi. Kar ku manta ku subscribe channel ɗinmu, ku kuma taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.